Case ɗin Abdul Jabbar ya fi bani ƙalubale gaskiya, saboda abin da ya sa akwai dangantaka ta mutane da yawa waɗanda suka taimu tun daga 'yan uwansa da wasu waɗanda suka taimu magana a kai, suna ganin cewa da an tambayi wani abu sai a ce a kira a tambayi wani, sai a ce a tambayi wani. To bin cewa kamar Arabiya na karanta, za ka ga da yawa su akwai 'yan uwansa wanda muka yi aliya da su gaskiya. So wannan ya fi ban ƙalubale gaskiya, saboda akwai waɗanda suke ganin cewa ya kamata a ce a duba wasu abebaɗan wanda kuma shi issue janibin ma'aikin Allah, kuma kaga shi wannan ba wani ko ɗanka ne zaka sallame shi gaskiya. To ni sunana Lamiɗo Abba Soron Ɗinki, an haife ni a unguwar Soron Ɗinki a 15 ga watan 12 ta 1980 daidai, a nan aka haife ni. Na yi makarantar firamare ɗin da ni kusan guda biyu ce ko uku. Na yi Maɗatai, na je masallaci, na je kuma Asasu, daga ƙarshe na tafi Aliya nan Shahuci inda na yi karatun Arabiya a nan. Daga nan na tafi CAS, bayan daga CAS na tafi Jami'ar Bayero na yi karatun law wanda na gama a 2006, na tafi law school 2007. Daga nan daga 2007 zuwa 2009 na yi service. A 2010 aka ɗauke ni a Ministry of Justice a matsayin lauyan gwamnati a matakin albashi na 10. Wannan shine, kuma na yi cases da yawa a ma'aikatar shari'a wanda gaskiya ban san iya adadinsu ba sai dai in kintata.
Waɗanne cases ne da ka yi suka fi shura?
To farko akwai case ɗin Wasila Tasi'u wacce ta saka shinkafa ɓera wajen mutum 10 suka ci har mutum 7 suka mutu a ciki. So bayan wannan ni na yi case ɗin, sannan kuma na yi case ɗin Abdul Inyas wanda shi ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan kuma sai case ɗin kwanan nan na Abdul Jabbar, ni ne kamar sakatare na organizing coordinator ne na abu case ɗin. Sai kuma case ɗin Hanifa wanda kuka sani, shi ma nake ciki, ni ne nake kamar jan gora a ciki da shugabata ita Hajiya Aisha Mahmud. Sai kuma case ɗin ɗan Cana shi ma dai wanda ni nake a ciki, nake kuma kamar harkar ni ma sakatare akan wannan. Sai kuma wannan case ɗin kuma da ya zo wanda shi kwamishinan shari'a ya danƙa mun kuma ya ce in je in duba Allah in ga Na shi Alhassan Ado Doguwa shi ne.
Na shi Alhassan Ado Doguwa kenan. So a wannan hali da ake ciki na yawan shari'o'i da kake yi, shin akwai wani abu da kake yawan samu na tambayoyi daga al'umma wanda kake ganin akwai buƙatar kai musu ƙarin bayani, ko wani abu da mutane suke yawan tambayar ka?
To mutane suna yawan cewa wai me isa in ina yin case nake kamar faɗa. Da yawa mutane har alƙalai ma suna tambaya ta. To abin da yasa gaskiya ni ina ganin wannan aikin amana ne. Iya ɗan lokacin da Allah ya yanka mun da zan yi a rayuwa da na Ministry of Justice, ina ganin ya kamata mutum ya ji tsoron Allah tunda amanar mutanen Kano ce. Ba ni kaɗai ba ne Allah ya kawo mu, mu waɗanda aka ɗauke mu a ciki kuma muke yin wannan aikin, wanda da yawa ministry wallahi da yawa sun fi ni, da yawa ba za su ƙirgu ba. So amma tunda Allah ya ɗora min amana, gaskiya ya kamata a ce in yi shi, in ga kuma in kisan kai aka ban to in ga wallahi ina kallon sa kamar ɗana aka kashe. Wallahi kuma in rape ne ina ganin kamar ƴata aka yi wa. To shi yasa wannan mutane suna yawan tambaya ta su ce gaskiya ni ina jin abun zafin abun a raina. Wannan shine abin da yake.
Wane case ne kai wanda ka fi samun ƙalubale a kansa?
Case ɗin Abdul Jabbar ya fi bani ƙalubale gaskiya, saboda abin da yasa akwai dangantaka ta mutane da yawa waɗanda suka taimu tun daga 'yan uwansa da wasu waɗanda suka taimu magana a kai, suna ganin cewa da an tambayi wani abu sai a ce a kira a tambayi wani, sai a ce a tambayi wani. To bin cewa kamar Arabiya na karanta, za ka ga da yawa su akwai 'yan uwansa wanda muka yi aliya da su gaskiya. So wannan ya fi ban ƙalubale gaskiya, saboda akwai waɗanda suke ganin cewa ya kamata a ce a duba wasu abebaɗan wanda kuma shi issue janibin ma'aikin Allah, kuma kaga shi wannan ba wani ko ɗanka ne zaka sallame shi gaskiya.
A matsayinka na lauya, akwai wani abu da yake shigewa al'ummar gari da yawa ido, kamar case wannan da ake na ɗan Cana, lokacin da aka yi magana cewa ana buƙatar sai gwamnati ta ɗaukar masa lauya. Mutane sun samu fahimta daban-daban, wasu ma suna ganin kamar zargin da ake masa mai ƙarfi ne da girman zunubin, dan me za a ɗaukar masa lauya? Wai ya wannan abin yake a matakin shari'a?
To wato ka san shi wanda jama'ar gari da suke kallon mu Da suke jin mu daban da kuma yanda ake. Kasan shi duk mutumin da ya zo da farko da ya zo ba shi da lauya, wanda inda ya ce ba zai iya affording ba, doka ta tanaji dole sai ka ba shi dama ya kare kansa, saboda tuhumar da ake masa ba za ta yiwu babu lauya ba. Dole sai da lauya zai iya kare kansa. So kaga wannan kenan. Kuma kamar yanzu abin da ya faru, interpreter, cewa su wanda zai fassara masa dole sai da shi, shi ma inda babu shi shari'a ba za ta yiwu ba. Akwai abubuwan da yawa da jama'a suka kasa gane, kamar mu yanzu aikinmu na Ministry of Justice, mutane da yawa ba su gane shi ba. Kaga aikinmu gwamnati ce take biyan mu saboda mi wa al'umma aiki. An kashe ɗan mutum, ko naira ɗaya ba zai ba mu ba, za mu zo za mu kare masa haƙƙinsa. Kamar yanzu mutanen Tudun Wada, ba mu da alaƙa da su, ba mu da wani abu da ya haɗa mu da su. To amma yanzu gwamnati ta ce to gashi dama aikinmu ne mu neman musu haƙƙinsu. Wannan shine abin da yake a zahiri gaskiya kuma a dokance.
Wata shawara za ka ba wa lauyoyi masu tasowa don su ma samu su yi nasara kamar yadda ka cimma aikinka?
To, la haula wala quwwata illa billah. Azim abin da zan ce kawai, mutane mu yi ƙoƙari mu riƙe gaskiya, mu ji tsoron Allah. Saboda shi in ka ji tsoron Allah, komai Allah Ubangiji subhanahu wataala zai sauƙaƙa maka shi. Shine kawai duk abin da aka baka amana, ka ji tsoron Allah, kar ka ji tsoron ko shugabanka ko kuma wanda kake ƙasansa ko ma dai waye. Kawai ka duba Allah, kawai kai abinka. In ka yi gaskiya, ita kuma za ta bayyana. Wannan shine abin da zan ba da shawara a kai.
Akan ga kotuna na yanke hukunci na kisa kuma ba a ganin ana aiwatarwa. Wai muka so kai mana ƙarin bayani, me yake sawa ba a aiwatar da irin waɗannan hukunci?
To, ka san mutane da yawa ba su fahimci abubuwa da yawa ba. Akwai abubuwan da masu kansu gwamnati sun ya fi ƙarfinta, kuma akwai abubuwan da zai za ka ga record ɗin ma. Yanzu misali ka yanke wa mutum hukuncin kisa, dole fa yana da dama sai ya ɗaukaka ƙara. Mutane ba sa kallon wannan. Yanzu kamar kes ɗin nan da aka gama na Hanifa, dole suna da hurumi sai sun ɗaukaka ƙara, sai sun je tun daga matakin Court of Appeal har sun tafi Supreme Court. Yanzu kamar kes ɗin Bello Garba Bello, muna sababbin lauyoyi a Ministry of Justice aka kawo kes ɗin, abin ya faru. Amma za ka ga har yanzu kes ɗin yana Supreme Court ba a yanke hukunci ba, wanda yaro ya yanka iyayensa da ƙannansa. So za ka ga har yanzu. To saboda haka bayan da za a yi a ɗau wani mataki, mutum ya ce shi zai exercising ɗin, zai yi fitar, zai yi aibin da doka ta bashi dama na ya ɗaukaka ƙara, ai ba za ka yi azarbaɓi ka kama shi kuma ka kashe ka ce za ka zartar masa da hukunci ba. Ni a fahimta ta wannan ce ta hana, ba wai shin maganganun da mutane suke yi ba.